الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الخميس 4 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, ya dace da 14 ga watan uku, shekara ta 2024. Muna cikin tafsirin Suratu Yasin. Za mu ci gaba daga kan aya ta 28 insha Allah. Kuma karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan musibar kisan malami. Allah ka tsare mu. Babu shakka kisar malami yana jawo babbar musiba ga mai yinta. Musibar ba ƙarama ba ce, don Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya daidaita malamai da annabawa a aya guda. Allah Maɗaukaki ya daidaita malamai da kuma annabawa da manzanninsa. Wannan ya zo a cikin aya guda, Suratu Ali Imran, aya ta 21 zuwa 22. Idan ka dubi wannan ayan, magana take kawai game da waɗanda suke kisan annabawa da malamai. Innal ladina yakfuruna bi ayati Allah, waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, kuma suna kisan annabawa babu haƙƙi. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi, kuma suna kisan waɗanda suke umarni a yi adalci. Mutane masu umarni a yi adalci su ne malamai. Kaga Allah ya ƙirga su abubuwa guda uku: yakfuruna bi ayati Allah, yaqtuluna nabiyina bi ghairi haqqin, yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi. Da Allah ya ƙirga su, sai ya faɗi horo guda uku da zai musu. Allah ya ƙirga su sai ya bayyana horon da zai musu. Na ɗaya, fa bashirhum bi azabin alim. Na biyu, ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Na uku, wa ma lahum min nasirin. Saboda haka yasa kisar malami na addini mai kiran mutane zuwa ga Allah, kisan shi wallahi ba ƙaramin bala'i yake jawo mutumin da ya aikata shi ba. In ka dubi tafsirin al-Imam Razi, shine at-tafsirul kabir, a mujallar na 7, shafin 177, wannan ayat ta Suratu Ali Imran, al-Imam Razi ya ce: jama'a Allahu liman yakfuruna bi ayatihi wa yaqtuluna anbiya'ahu wa man ya'muru bil qisti min ibadihi salasata anwa'in min al-wa'id. Allah ya hada alkawari Alƙawura guda uku, alƙawura guda uku ɗin nan duk babu mai kyau. Alƙawura guda uku Allah ya yi ga duk mutumin da zai kashe annabin Allah da wanda zai kashe malami. To Allah ya masa alƙawura guda uku. Na ɗaya, zawalu asbabil manafi'i anhum bil kulliya. Idan ka kashe malami don ka ji daɗi ne, Allah ya raba ka da jin daɗin duniya har ka mutu. Ya raba ka da daɗin duniya gaba ɗaya har ka mutu. Shine zawalu asbabil manafi'i, ba ma daɗin ba, hanyar da za ka samu daɗin ma Allah zai toshe. Allah zai toshe ma duk wata kafa na jin daɗi a duniya. Ya ce bilkulliya. Na farko wato shine ijtima'u asbabil alami wal makruhati fi haqqihim. Allah ya haɗa duk wani sababin bala'i ga mutum. Kaga guda biyu ne, ya raba ka da hanyar samun daɗin duniya. Na biyu, ya gama ka da bala'in duniya. Bala'in ma ba ta inda kake tsammani ba, kuma babu sauƙi. Wannan bala'in zai taho ya wuce, wani ya zo ya wuce, haka nan har ka bar duniya. Kaga kenan zai raba ka da daɗi. Ijtima'u asbabil alami al makruhati, duk wani sababi na wahalar duniya sai Allah ya haɗa shi ga mutum. Sannan ya raba ka da hanyar samun daɗin duniya ɗin. Sannan na ƙarshe, luzumu zalika fi haqqihim ala wajhin la yakunu lahum nasirun wala mudafi'un. Allah zai raba ka da duk wata hanyar sauƙi, saboda haka babu wanda zai iya kare ka daga musibar da za ta same ka. Waɗannan abubuwa guda uku, in ka dubi ayan, Allah da kansa ya ƙirga su. Da farko Allah madaukake ya ce fa bashirhum bi azabin alim, ka yi musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Kar ka ɗauka a lahira ne, wannan ba maganar lahira ba ne. In ka dubi ayar da kyau, innal ladina yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi azabin alim. Anan duniya ne Allah ya ce ma annabi ka musu albishir, ka musu albishir da wata azaba mai raɗaɗi. To wannan azaba mai raɗaɗi ɗin a nan duniya za a yi, yaya take? Shine haɗuwar musibu daban-daban. Wannan musibar ta same ka yau, ta gobe daban, ta jibi daban, har ka bar duniya. Wannan shine alkawarin farko da Allah ya yi. Sannan sai na biyu ya ce ula'ika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗannan mutane da suke kisan annabawa da malamai, aikinsu ya ɓaci, in ji Allah. Ayyukansu na duniya sun ɓaci, haka ma na lahira sun ɓaci. Idan aka ce aikinka ya ɓaci, kaga ya gwada ana iya samun mutumin kirki wanda zai yi wannan aiki. Idan tunda an ce aikinsa ya ɓaci, kaga ya taɓa yin mai kyau kenan. Ashe kenan kaga ba musulmi ba kafiri. In ma musulmin ne ya taɓa aiki mai kyau, Allah ya ce ya ɓata shi, kuma ba wai nan duniyar ba har lahira. To idan aka ce an ɓata aikin mutum, matsalar ita ce abin da ya sa duniya take mana daɗi saboda muna da wasu kyawawan halaye. Da zaran mun bar waɗannan kyawawan halayen, duniyar ɗaci take. Saboda haka yasa kake ganin ƙasa na shiga bala'i saboda an nisanci Allah. Amma idan an kusanci Allah sai a ji daɗi. To shi yasa da Allah ya ce ya ɓata aikin, to duniyar ba za ta yi daɗi ba. Don haka yasa duk mutumin da ya zama sababin mutuwar malami, babu ko shakka wannan mutumin duniya ba ta mar daɗi bare kuma kiyama. Wanda tun da kaga Allah ya haɗa su gaba ɗaya, habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Ashe da musulmi zai yi sababin kisan malami, matuƙar wannan kisa ba akan hakki ba ne, domin abin da Allah ya faɗa da farko kenan, yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin, suna kisan annabawa babu hakki, su kashe malamai babu hakki. To duk mutumin da ya kashe malami babu hakki, to Allah maɗaukaki ya ce ya ɓata aikinsa duniya da lahira. Idan aka ce an ɓata aikin mutum a duniya da lahira, kaga maganar aljanna ya yi ban kwana da ita. Domin duk wanda ka ji an ce ya shiga aljanna ba a ɓata aikinsa ba ne. Amma idan aka ɓata aikin mutum, shi da aljanna sun yi ban kwana. Shi yasa Allah yake cewa in kuna so mu ba ku labarin wanda fi kowa asara, to babu shakka shine mutumin da aikinsa ya ɓaci a duniya bai ma sani ba.
Ai abin da yasa Allah ya ce mafi hasara, saboda a lahira ba ka da rabo ko da kaɗan ne, babu shi. Saboda haka idan Allah ya ce ya ɓata aikin mutum a duniya da lahira saboda ya kashe malami, gaya min yadda za a yi wannan mutum ya shiga gidan aljanna. Kaga babu. To sai Allah ya faɗi abu na ƙarshe wanda shine mafi muni, wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wasu masu taimako gare su. Saboda haka rayuwarka ta duniya babu hanyar taimako, Allah zai dode duk wata hanyar da za a ce bawa ya samu taimako, Allah zai rufe ta. Haka ma lahiran Allah zai rufe hanyar taimakon ma mutum ba zai samu ba. Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa babu shakka kisan malami babban bala'i ne. Idan muka dawo suratu Yasin, labarin da Allah yake ba mu, ya tura manzanni zuwa ga wata alƙarya. Mutanen alƙaryan sun yi ƙoƙarin su kashe manzannin na, sai ga wani bawan Allah ya rugo daga ƙarshen gari yana cewa, ya ku jama'a ta, ku gaskanta masu saƙon nan waɗanda suka zo su saƙo gare mu, ku gaskanta manzannin Allah. Mutanen alƙaryan sai suka kashe wannan mutumi. Kaga sun kashe malami. Me yasa aka ce malami ne? Ai abin da Allah ya faɗa, alladhina wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti. Ai wannan mutumin abin da yake umarni ai adalci ne. Adalci shine a bauta ma Allah, a riƙi gaskiya, a bar ƙarya. Aka kama wannan mutumin aka kashe. To babu shakka sun jawo ma kansu bala'i tunda suka kashe wannan bawan Allah mai kiran mutane zuwa ga Allah, mai cewa a bauta ma Allah, a bar shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan aya za ta yi aiki a kansu. Saboda haka sun jawo bala'i magarin gaba ɗayansa. Don haka idan aka samu gari da suka kashe malami, idan ba ka da hannu maza ka bar garin, don babu ko shakka bala'i sai ya zo wannan garin. Saboda haka yasa ai shi Allah bai ƙyale mutanen garin ba da suka kashe wannan bawan nasa. Me ya ce?
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
Allah maɗaukaki ya ce wa ma anzalna ala qaumihi min jundin minas sama'i, ai ba mu saukar wa jama'arsa ba. Man ce jama'arsa mutanen garin da yake ciki. Allah ya kira su jama'an shi saboda garin su ɗaya. Ba mu saukar musu min ba'dihi a bayan sun kashe shi min jundin minas sama'i, ba mu saukar da wata runduna daga sama ba. Kaga ya gwada cewa mala'iku a sama suke. Shi yasa Allah ya ce ba mu turo wata runduna daga sama ba. Ai kisan su ba wani abu ne mai wuya ga Allah ba. Wato Allah yana gaya mana idan wato ya markaɗe gari abu ne mai sauƙi, ba sai an turo gayyan mala'iku daga sama ba. Hallaka wannan garin abu ne mai sauƙi ga Allah, in ji shi. Ya ce wa ma kunna munzilina, kuma mu ba masu saukarwa ba ne ma. Allah ba zai saukar da mala'iku saboda kawai su hallaka gari ɗaya ba. Wannan ba abu ne mai wuya ga Allah ba. Ala annal qa'im bil amri bil ma'ruf. Wannan magana ta Allah ita ce take nuna cewar duk malamin da zai ce ku bi Allah, ku bi manzo, ku bar saba ma Allah, tali manzilatuhu fil idami manzilatal anbiya'i. Saboda ka gode ma Allah idan kana cikin su, domin wallahi a duniya babu wanda darajarsa take sama da taka sai annabawan Allah. Duk mutumin da zai ce a bi Allah, a bi manzo, a bar saba ma Allah, babu wanda yake da kima a wajen Allah a duniya wanda ya ɗara shi sai manzannin Allah. Ka ji abin da Allah yake faɗa saboda an kashe malami ɗaya. Allah ya ce wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama. Wannan yake nuna cewar duk wanda zai kashe malami yana ganin ya sha, wallahi ƙarya yayi. Allah ba zai bashi ba. Allah ya ce bai saukar da wata runduna daga sama saboda horon waɗannan mutane ba. Ya ce wa ma kunna munzilina, kuma mu ba masu saukarwan ba ne. Don haka Allah ya tabbatar alkawari ne, kamar yadda ya faɗa a wancan aya da muka karanta ta suratu Ali Imran, Ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Sai Allah ya ce me? Wa ma lahum min nasirin. Babu wanda zai kare ka muddin ka kashe annabin Allah ko malami, ba ka da mai kariya, babu shi. Babu wani mai kariya wanda zai kare azabar Allah, koko idan azabar ta zo, yunqizuhum min al'azabi idza hamma in tuqima minhum. Saboda haka idan Allah ya yi nufin zai hallaka mutane, to babu wanda ya isa ya kare su. Wannan in ka dubi tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, tafsirul bayan, zaka ga wannan bayanin sak yanda na kawo, yana mujallar 6 shafin 287. Haka nan tafsirin Ibn Ashur, at-Tahrir wa Tanwir, yana mujallar na 3 shafin 208. Yana tafsirin al-Imam Sa'adi, yana mujallar na farko shafin 213. Al-Imam Sa'adi ya ce alladhina jama'u baina hadhihi shururi, idan mutane suka haɗa sharri uku, na ɗaya alkufur bi ayati Allah, kafirce ma ayoyin Allah. Na biyu takzibin rusulillah, ƙaryata manzannin Allah. Na uku alkhiyanatul azima, babban cin amana. Kaji inda al-Imam Sa'di ya faɗa, kisan malami babban cin amana ne, saboda amanar Allah ne. Dalilin da ya sa kaga duniya tana daɗi saboda aikin malamai ne. Domin idan aka daina wa'azi, aka daina karantar da mutane Allah, to dama Allah ya halicci duniya ne saboda abota mishi, kaga babu bautan, me zai biyo baya? Halaka ce. Saboda haka yasa mafi girman cin amana shine kisan malami. Allah ka tsare mu, saboda hakkinsa ya fi na kowa girma, in banda hakkin manzanni, wa humur rusulu wa a'immatul huda. Dama manyan mutane biyu ne a wajen Allah, su suka ba da shaidar Allah. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Me Allah ya ce a gaba? Wal mala'ikatu ulul ilmi qa'iman bil qisti. Da mala'iku da malamai wanda su ne Allah ya hada da manzanninsa, waɗannan su suka tabbatar da gaskiyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa manyan duniya manzanni ne da malamai, a immatul huda, wanda su ne jagororin shiriyar Allah. Alladhina ya'muruna an-nasa bil qisti alladhina ittafaqat alaihi al-adyan wal uqul. Duk wani addini, saboda ka koda yahudanci ne ka tambaya, koda Yahudawa ka tambaya, zaka ji sun ce maka ai banda annabawa sai malamai. In ka dawo Kiristaniti, zaka ji an ce maka banda annabawa sai malamai. In ka dawo addinin musulunci, za a ce daga annabawa sai malamai. Saboda haka yasa Imam Sa'adi ya ce hankulan duniya ma ya yi ittifaki akan haka. To idan kuwa har tsagerancin mutum ya kai zai iya kisan malami, to ba da malamin yake faɗa ba, da Allah ne. Da Allah yake faɗa, saboda ai bai ki malamin saboda halinsa ba, ya ki malamin saboda abin da malamin yake aikatawa ne. Shine sai Allah ya ce to tunda baka so na, aikin ma da ka yi na ɓata shi. Fa ula'ika qad habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Allah ya ɓata ayyukansu a duniya da lahira. Wastahaqqul azab al alim, kuma sun cancanci azaba mai raɗaɗi. Wa laysa lahum nasirun min azabillah, babu kuma wanda zai iya ba su kariya game da azabar Allah. Wala munqizun min uqubatihi, babu wanda zai tserar da su idan uqubar Allah ta sauko, babu wanda zai hana uqubar ta sauko, kuma idan ta sauko babu wanda zai iya kawar da ita. Shi yasa Allah ya ce wa malahum min nasiri. To dan in ka dawo ga waɗannan mutane da suka kashe wannan malami, sai Allah ya gaya mana abin da ya yi bayan an kashe malamin. Me Allah ya ce?
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
A dama Allah ya ce ba wai sai ya turo gayyan mala'iku ba, ai hallaka gari guda abu ne mai sauƙi ga Allah, ba sai mala'ika ya zo ba. Allah ka tsare mu daga azabarka. Allah maɗaukaki ya ce in kanat illa sayhatan, ai hallaka mutanen garin bai zama komi ba face ƙara ɗaya ce kurum, in ji Allah. Ƙara guda ɗaya da Allah ya sa aka yi wannan ƙara a garin, fa'idahum khamiduna, sai ga sunan mutanen garin sun yi tsit. Idan aka ce khamiduna, kamar da Hausa ne ka ce ka je guri ka ji tsit ba kowa.
Mai ma'ana sake tuna garin gaba ɗaya ya yi shiru, baka jin motsin kowa, an gama. Halikuna. Wannan shi yake nuna cewar yanda Allah yake hallaka mutane saboda an taɓa annabi, hakanan kuma Allah yana hallaka mutane idan an taɓa waliyinsa. Wanda shi yake nuna cewar waliyin Allah yana da gata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A kaga dai shi wannan gaba ta kai shi, saboda lokacin da aka kashe shi nan take Allah ya kai shi gidan aljanna. Babu shakka akwai waɗanda yanzu haka suna cikin aljanna a yanzu haka, to amma ba da jikinsu ba ne, da rayukansu ne. Wannan ya tabbata ta bayanin manzon Allah. Idan kana son ka bi irin wannan yanke, to kai mutuwar shahada. Kana mutuwa daga inda aka ɗauke ka sai gidan aljanna. Idan Allah ya kai mu ranar hisabi shine za a haɗa gangan jiki da rai, to sannan mutum a sashi aljanna da shi da jikinsa. Amma shahidi ya riga ya shiga aljanna. To bayan shi kaga gaba ta kai shi, amma kuma duk da haka Allah bai bar mutanen garin ba, domin faɗan da shi ake yi. Shine Allah ya sa aka samu ƙara ɗaya, asabatu saiha ashabal qarya. Wannan ƙaran ta samu mutanen wannan alƙarya. To idan ka duba a ce an tura wa mutane manzanni uku, arsalallahu lahum salasa min rusulihi, manzanni uku aka tura garin, fakazzabuhum, suka ƙaryata su, wa azamu ala qatlihim, sun yi yunkurin za su kashe su, fa hadarahum rajulun salihun minhum aqibata fi'lihim. Shine aka samu wani mutum daga ƙarshen gari ya taho yana musu nasiha, wannan aikin da za ku yi ba shi da kyau, kar ku yadda ku kashe manzannin Allah. Yana gargaɗin su, wa nasahahum bittiba'i hidayatihim. Wannan mutum yana musu nasiha, ku bi shiryar da waɗannan manzanni suka zo da shi, amma ba su karɓi nasiharsa ba. Faraddu nasihatahu, sun yi watsi da wannan nasiha, aqbaha raddin, mafi munin martani suka yi ma wannan mutumin. Domin me? Kashe shi suka yi. Kaga idan sun kashe malami, maganar karɓar nasiha sama bata taso ba. To anan ya aka yi wannan kisa? Idan da za ka dubi littafan tafsiri, akasarin malaman tafsiri suna siffanta yadda Allah ya hallaka mutanen garin mahalla bihim min al-iqab. An ce inna Allah ba'asa ilaihim Jibril, Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, da ya taho fa akhadha bi abu bi idadatai babil baladihim, ya kama ƙofofin garin, da ya kama ƙofar garin, sun masaha fihim, sai ya daka tsawa, ya yi ihu. Wa fi ta'biri an mautihim bil khumud, saboda haka nan take garin gaba ɗaya mutanen suka mutu. Wato mala'ika Jibrilu ne ya zo bakin garin ya riƙe ƙofar, ya yi kururuwa. Wannan kururuwar saboda ƙarfin ƙaran mutanen garin gaba ɗaya sun halaka. Wannan za ka gani a littafan tafsiri, amma babu shakka ba shi da asali. Yana da kyau mu gane maganar Allah babu mai fassara ta sai manzon Allah. Kuma duk sa'ilin da mutum ya fassara nan, ya yi ƙoƙari ya samo hujja. Idan babu hujja, to yana iya zama ƙarya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka in ka dubi tafsirus Samin na Ibn Usaymin a juz'i na 11 shafin 228, Ibn Usaymin ya ce lam yubayyin Allah subhanahu wa ta'ala as-sa'iha, Allah bai bayyana wanda yayi, wato wanda yayi wannan ƙaran ba. Allah da ya ce in kanat illa sayhatan wahida, babu abin da ya kasance face ƙara ɗaya. Ya aka samu wannan ƙaran? Waye ya wannan ƙaran? Allah bai faɗa ba. Kuma ba za ka taɓa samun hujja a cikin Alƙur'ani ba. Haka nan in ka koma ta hadisin manzon Allah, ba za ka taɓa samun inda annabi ya ce ga wanda ya yi ƙaran ba. Kuma da za ka dubi tarihin sahabban annabi Muhammad, ba za ka taɓa samu ba. To yanzu idan mutum ya ce Jibrilu ne, ta ina zai samu hujjarsa? Kaga ba shi da hujja. Dama hujja ba ta kasancewa sai ga littafin Allah ko hadisin manzon Allah. To sai zamanto Allah bai bayyana ba. Amma za ka samu masu malaman tafsiri suna cewa innahu Jibril, mala'ika Jibrilu ne. Sai shi Ibn Usaymin ya ce wala yanbaghi an najzama bi hadha illa bi dalili.
Bai kamata mu tabbatar da cewa mala'ika Jibrilu ya aikata wani abu ba, alhali kuma ba mu da hujja. Li'annal wajiba alaina an nabhama ma abhamahu Allah ta'ala. Abin da ke wajibi ga musulmi shine in ka taho kana karanta wani labari sai Allah ya ɓoye wani gefe, to tunda Allah ya ɓoye, jarabawa ce gare ka. Idan Allah da ya saukar da Alkur'ani zai ɓoye abu, kai kuma ya za a yi ka gane shi? Saboda haka kai ma in ka zo sai ka ɓoye ka wuce. Wannan ita ce aƙidar Ahlus Sunna. Allah ya ce babu abin da ya yi na hallaka mutanen garin nan face ƙara ɗaya, sai ka faɗa sai ka wuce. Ƙararwa ya yi ta? Allah bai faɗa mana ba. Idan Allah bai faɗa ba, za a yi mu sani? Idan Allah bai faɗa ba, ba yadda za a yi mu sani, illa an yarida ta'ayyinuhu bi dalilin sahih, sai dai idan ya zama an samu wani dalili da ya ayyana, ya ce to wannan ƙarar mala'ika Jibrilu shi ya yi ta, ga hadisi. To amma mu abin da za mu yi, naqul siha bihim. Allah ya ce ya saukar da wata ƙara ga mutanen gari sun halaka, wannan ya zama uquba gare su, amma ba za mu tabbatar da wanda ya ƙaran da kuma siffar abin da ya samar da ƙaran ba. La najzimu man hadha sa'ihu, waye wanda ya yi ƙaran ba mu sani ba. Almuhimmu annaha saiha wahida siha bihim fahalaku an akhirihim. Saboda haka abin da Allah yake tabbatar mana, mutanen garin sun kashe malami. Me ya faru? Allah bai turo gayyan mala'iku ba, illa iyaka ƙara ɗaya ce. To malaman da suke danganta fassaran ga mala'ika Jibril dama suna cewa ai in ka ji abin da Allah ya faɗa da farko, bai saukar da wata runduna daga sama ba face ƙara ɗaya. Sai suka gane a rundunar ai ta mala'iku ne. Idan aka ce ƙara ɗaya, ƙaran mala'ika ɗaya kenan. So wannan fahimta ce wanda babu nassi ƙarara, babu hujja da ta ayyana. Saboda haka yasa Ibn Usaymin yake cewa nisantar hakan shine mafi dacewa. Ƙarshen dai abin da Allah ya tabbatar mana, fa'iza hum khamidun, sai gashi garin ya yi tsit, ya zama sun yi shiru, babu kowa. Kaga Allah ya tabbatar mana cewa ya hallaka mutanen wannan garin. An hallaka su da me? An hallaka su da tsawa. To zahiri abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyana a nan shi ya kamata mu tabbatar. Allah ya hallaka mutanen wannan garin, ya hallaka waɗannan mutane, tabir an mautihim bil khumudi an haqiqatihi. Kuma Allah ya tabbatar da mutuwarsu, Allah ya ce sun yi tsit. Wannan kalma ta sun yi tsit yana nufin cewa garin babu mai motsi, wato gaba ɗaya an hallaka su. Kuma abin da ya faru shine tsawa ce, haka nan ƙara ce, wasu kuma suna kiranta girgiza wanda Allah ya turo. Saboda haka yana iya kasancewa girgizan ƙasa, domin girgizan ƙasa yana zuwa da tsawa da ƙara, kuma sannan da wuta, don abin da ya faru da su kenan. Yana iya zama dutse ne mai aman wuta. Allah yana da hanyoyin hallaka 'yan adam masu yawa. Allah ka tsare mu daga halaka. Saboda haka illa dai abin da Allah ya tabbatar, ƙara ce wanda ta yi sababin mutuwarsu. Wannan ƙaran da Allah ya faɗa bai bayyana mana ƙaran meye ba, amma ka sani akan samu girgizan ƙasa, kuma duk garin da aka yi girgizan ƙasa za ka taras akwai ƙara, akwai kuma akwai girgiza, shine rugugi, sannan na uku akwai wuta. Wuta za ta kama saboda motsin da ƙasan ya yi, wasu wurare za ka samu gobara ya tashi. Saboda haka Allah ya tabbatar ya hallaka mutanen wannan garin. Kuma inda za ka dubi Alƙur'ani, ba wai su kaɗai ne Allah ya hallaka su da wannan tsarin ba. Ita wannan ƙarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana ya hallaka mutanen garin da ita, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana wasu al'ummomi biyu na baya waɗanda su ma ya hallaka su da wannan tsari. Na ɗaya shine Samudawa, na biyunsu mutanen Madiyana, ‘yan kasuwa ne, mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam. Waɗannan al'ummomi guda biyun su ma Allah ya musu irin wannan halaka. Wannan shi ya nuna maka darajar malami.
A wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga shi wannan malami da aka hallaka shi, sai Allah ya hallaka alƙaryar da suka kashe shi. Wace irin halaka ya musu? Allah ya ce da ƙara. In ka dubi Samudawa, izgilancinsu ga waye? Ga annabin Allah ne. Samudawa izgilancinsu ga annabin Allah ne. Kazzabu Salihan, sun ƙaryata Annabi Salihu alaihi salam da aka ya samar da mu'jiza na wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da wani raƙumi, taguwa, wanda ya zama aya gare su. Akarun naƙata, wannan taguwar ma suka soke ta. Kaga izgilancin su ga annabin Allah, bayan ma an samar da mu'jizan suka ƙara izgilanci ga wannan mu'jiza. Annabi Salih ya ce, na ba ku kwanaki, na ba ku kwanaki ku jira zuwan azabar Allah. Wan qaddatil ayyam, wannan shi ake ce ma ayyamun nazara, kwanakin jiran zuwan azaba. Suna ganin kamar wasa ne, kwanakin suna ƙarewa. Uhliku sabahal yawmin rabi'i bi sayhatin minas sama'i. A rana ta huɗu, domin kwana uku ya ɗiba musu, kwana ɗaya, biyu, uku sun wuce. Rana ta hudun sai ga tsawa, ƙara daga sama. Wannan ƙarar ta hallaka Samudawa. So kaga halakar iri ɗaya ce da wanda Allah ya bayani a nan. Ai a can ba a ce mala'ika ne ya taho a ƙofar gari ya daka tsawa ba, kuma kalmar iri ɗaya ce. Shi Alƙur'ani yana fassara sassansa ne, baya warware sassansa. Saboda haka yasa in ka dubi labarin Samudawa, Allah ya hallaka su da ƙara na ɗaya, na biyu sa'iƙa, an ce tsawa ce, na uku shine aka ce rajafat min shiddati hal ardu, akwai girgiza, akwai rugugi. Wannan rugugi da tsawa da ƙara, kaga abubuwa guda uku ɗin nan duk sun zo a cikin Alƙur'ani, wanda shi yake nuna maka alaƙar abin da girgizan ƙasa, domin girgizan ƙasa yana samar da su gaba ɗaya. Don haka sai ya zamanto wuta ta kama kuma suka babbake mutanen garin gaba ɗayansu. Walam yabqa min ajsadihim an-nadara, babu wani wanda jikinsa ya saura. Duk wanda ka duba a garin wuta ta ƙone shi, ba abin da ya rage face wato yadda ka san dai ciyawa ce, kamar wutan daji tafi kan ciyawa, za ka ga karmami na zube. Wannan yana tafsirin al-Imam al-Qurtubi a mujallar na 7 shafi na 242, yana tafsirin Ibn Kasir a mujallar na 2 shafi na 227, kuma yana littafinsa na tarihi al-Bidayatu wan Nihaya, yana mujallar na 8 shafi na 130. Shi yasa sai Allah ya haɗa waɗannan abubuwa guda uku ɗin gaba ɗaya a aya guda ta Suratul Qamar, ita ce aya ta 31. Allah ya ce inna arsalna alaihim sayhatan wahida. Kaga Samudawa ne. Inna arsalna alaihim sayhatan wahida. Ka dawo ga labarin wannan mutumin da aka kashe. In kanat illa sayhatan wahida. Kaga tsawa ɗaya. To haka ma ta Samudawa. Allah ya ce ai babu abin da ya kasance wa ma arsalna alaihim, ya ce inna arsalna alaihim sayhatan wahida, mun aika musu tsawa ɗaya, fakanu ka hashimil muhtazir, sai gashi sun zame kamar yayi na wato ciyawar danga wanda aka kada shi. Idan aka ce alhashim ana nufin yayi, ma ya bisa wa jafa min alkala'i wa min shajari. Idan ciyawa ya zamanto ta lalace ta faɗi, sai a kira ta alhashim. Hakanan idan ita bishiya ma ta faɗi ana kiranta alhashim ko karmami. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam al-Azhari a littafinsa Tahzibul Lugha, yana mujallar na farko shafin 857. Al-Imam al-Azhari ya ce al-ma'ana annahum badu wa halaku. Abinda Allah yake nufi da ya ce fakanu ka hashimil muhtazir, yana nufin mutanen garin su Samudawa sun ɓace, Allah ya hallaka su, garin babu kowa, garin babu kowa. Idan aka ce in ka dubi garin kamar karmami ko kamar yayi, To in Allah yana nufin garin gaba ɗaya babu ɗan adam guda da ke motsi, dukkansu Allah ya halaka su. Saru kayabisi shajari, wato Allah yana nufin mutanen garin sun zama kamar busasshen bishiya. Idza ta hattama, idan bishiyar misali wuta ta gama cinye ta, wannan bishiya ta faɗi, to abin da ya saura nata shi ake ce ma alhashim ko kuma ciyawa. Don haka ya ce wa yufhamu mimma taqaddama annama halla bi Samud kana nau'an wahidan min al-iqabi. Wannan shi ya nuna cewar abu ɗaya ne na azabar da Allah ya saukar ma Samudawa. Wa in zukira fil Qur'ani bi salasati asma'in, amma inda zaka dubi Alqur'ani fa zaka ga nau'in azabar da aka yi ma Samudawa guda uku ne. Kalmomin ya zo da kalmar as-saiha kamar.